الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Muna a cikin dare na 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Domin tunatar da 'yan uwa musulmi a cikin waɗannan daren na wannan watan mai albarka mai daraja. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya karɓi ibadodinmu a cikinsa, ya sa muna ikhlasi, kuma Allah ka ba mu albarka a cikin rayuwarmu. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine darasinmu na uku da muke yi game da hanyoyin samun nasara a cikin rayuwa. Mecece nasara? Sa'annan waɗanne hanyoyi ne ya kamata bawa ya bi, waɗanda har idan bawa ya bi su babu ko shakka zai samu babban nasara a nan duniya, sa'annan ya cimma nasara ta ƙoli a gobe kiyama. Har yanzu muna cikin muƙaddima gabanin mu kai game da bayanin hanyoyin. Kasancewar muna bayani game da abun da ya shafi tunanukan mutane da fahimtocin mutane sun sha bamban game da abin da ake nufi da samun nasara a cikin rayuwa. Wasinfun minan nas, wasu daga cikin mutane, dhanna anna as-sa'adata fil istislam li hadhihi an-nafs wal jari wara shahawatiha wa talbiyati raghabatiha. Da yawa cikin mutane suna zaton cewa ita nasara kaɗai tana samuwa ne idan mutum ya miƙa wuya ga wannan rayuwar, haka ma mutum ya dinga bibiya a bayan sha'awar da rayuwa take da buƙata, sa'annan ya dinga karɓa ma abin da rai yake buƙata. Da yawa cikin mutane suna tamanin cewa bin son zuciya, aikata abin da rai ya ba shi damar aikatawa, ta nan ne yake samun babban nasara a cikin rayuwa ta. Duk lokacin da ran shi ya bashi wane aikata abu kaza, hankalin shi ba zai kwanta ba har sai ya aikata wannan abun. So ga nashi fahimta shine idan ya aikata wannan abun a lokacin ne ya samu satisfaction na abun da rayuwa ta take buƙata. Ga nan fa ya samu nasara domin ya aikata abun da yake buƙata. Sa'annan ya kasance yana bibiyar sha'awa ta rayuwa, baya auna abun da ran shi ke buƙata da abun da Allah yake so ko annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Domin ita rayuwa ta ɗan adam ba za ta taɓa nuna mushi ya aikata aikin alkhairi ba, illa man rahima rabbuk, sai fa wanda Ubangiji mahalicci subhanahu wata'ala, wanda babu wani abin bauta a kuma bayansa, ya mishi rahama ya mai jinƙai a cikin rayuwarsa. Domin ita rayuwa kamar yadda Allah yake ba mu labarinta, innan nafsa la'ammaratun bisu. Ita rayuwa mai yawan umarni ce, mai yawan jagoranci ce, mai yawan kai mutum ne ya aikata abin da Allah baya so. Idan ka ganka rayuwarka tana tafiya a cikin salama, Kan tsarin Allah da tsarin Annabi Muhammad da tsari na addinin Allah, wannan rahama ce daga wurin mahaliccinka, ba iyawarka ba ne, ba ƙarfinka ba ne. Ga wannan zaka cimma idan ka bibiyar rayuwa ta Annabi Muhammad, wanda shine Allah yake umurtar mu da mu yi koyi da shi, wanda idan mu mai biyayya babu ko shakka za mu kasance a cikin shirya. Wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuma manzon Allah biyayya za ku shiru. Akwai hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hadisi ne na Aisha, ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad, Allah ya ƙara mata yadda, As-Siddiqa bint As-Siddiq radiyallahu anha wa ardaha. Wata rana ta ji Annabi Muhammad yana addu'a yana cewa, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya wanda ke jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Sai take ce ma Annabi Muhammad, ya Rasulullahi, hadda kai kake roƙon Allah kan wannan? Sai yake ce mata, ya Aisha, ya ke Aisha, innal qalba baina usbi'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa sha'a. Ita zuciya tana tsakanin yatsu guda biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama. Allah yana jujjuya zuciya yadda Allah ya nufa. Da yawa kakan samu wani ya wayi gari yana matsayin musulmi mumini, yana riko da addinin Allah, ko da maraice ke yi zuciya ta canja, ya ba cikin musulunci gabaki ɗaya. Da yawa akan samu wanda ya kasance ba mutumin kirki ba ne, baya ma cikin addinin Allah, amma ko da safiya ke yi ya kasance mumini musulmi mai imani da Allah da ranar lahira, sa'an nan ya mutu shiga aljanna. Wanda babu ko shakka 'yan uwa musulmi, bai masan zuciya shine babban cutar da ke halakar da dukkan al'umma gabaki ɗayansu. Duk wanda ya bai ma abin da rai ke buƙata, in dai ba kan da'ar Allah Maɗaukakin sarki ba ne, wannan rayuwar sai ta sanya shi a halin da ya sanya a gobe kiyama. Dole sai wannan rayuwar da wannan abun da bai ma ya sanya shi da ya sani a gobe kiyama, me yasa ya ma wannan rayuwar tashi biyayya ne. Wanda zaka bincika ga tsarin Alƙur'ani, idan kana karatun littafin Allah kana fahimtar me ke a cikin shi, balaga da ke cikin littafin Allah da wa'azu da ke cikin littafin Allah, babu ko shakka zaka cimma irin wannan. Allah yana ta misali da shi a cikin Alƙur'ani. Duk wanda ka gan shi ya halaka, ya ɓace, ya faɗa a cikin wuta, yana ta ihu, yana kururuwa, yana ta dana sani, abin da yasa yake dana sani saboda ya bi ma son zuciya ne, ya bi ma abin da rayuwa ta take buƙata ne. Amma da zai bi tsarin Allah, wa ya fi shi aminci ne, wa ya fi shi girma ne a wurin Allah? Sai wanda ya aikata irin abin da ya aikata. Rayuwa ba a bi masan zuciyarta. Idan ka aikata abin da kake so, babu ko shakka sai ka ga abin da baka so a cikin rayuwarka tun kafin ka je wurin Allah Maɗaukakin sarki. So zaka cimma Allah Maɗaukakin sarki. Misali a cikin suratu Maryam da Allah yake bayani game da mutanen kirki bayan sun wuce cikin magabatan musulunci, cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al-qurud al-mufaddala, wa'inda ya kasance sun bi tsarin Allah da dokokin Allah da tsarin sunnar Annabi Muhammad. Bayan su fa sai aka samu 'yan bayi suka zo suka wulaƙanta sallah. Me Allah ya ce? Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u shahawat. Sai 'yan baya suka wuce, na farko suka wuce, daga nan sai aka samu mayauya mai suka wulaƙanta sallah, suka dinga bi mami sha'awa, in ji Allah Maɗaukakin sarki, da sannu za su faɗa a cikin wutar gayya. Ya Allah ka tsare mu. Sannan idan ka bincika a wannan halin fa, game da bayanin da Allah yake a cikin Suratul Muddathir ga waɗanda suka faɗa a cikin wuta, da ya kasance 'yan aljanna na tambaye su, me yasa ma salakakum fi saqar? Me suka ce? Qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in fama lahum 'anil fama tanfa'uhum shafa'atu ash-shafi'in. Allah yake bayani a cikin Qur'ani a wannan halin fa cewa game da 'yan wuta bayan sun shiga wuta, 'yan aljanna na tambayar su, ku me shigar da ku ne a cikin wutar saqara?
Sai suke cewa ba mu kasance a cikin masallata ba, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba, sa'annan mun kasance muna kutsawa tare da mu masu kutsawa wurin sabon Allah Maɗaukakin sarki, har sai da yaƙini ya zo muna. Me yaƙinin? Mutuwa. Don ita da ta zo lokacin ne mutum yake gane duk kuskuren da ya aikata a cikin duniya. Me suka bi ma? Sha'awas. Allah yake cewa innal ladhina istakbaru wa kadhabu, innal ladhina kadhabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabul janna wa la tufattahu lahum abwabus samai wa la yadkhuluna al janna hatta yalija al jamal fi sammil khiyat. Waɗanda suka ƙaryatar da ayoyinmu, suka yi girman kai, ba su tsarin, ba su bi dokokinmu ba, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba, sa'annan ba za su shiga aljanna ba har sai raƙumi ya shiga ta kusurwa allura. Wannan me yake nuni a wannan halin? Idan ka cimma dukkanin rayuwarsu, me suke ta wannan abun kan shi me? Saboda sun bi ma sha'awa ne. Allah Maɗaukakin sarki cike cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, ka jinkirta mini in je in yi sadaka, in je in fidda zakka, in je in yi aikin alkhairi ya Allah. Duk lokacin me yake yi? Da ya san yake, saboda bai ya bi masan zuciya a cikin rayuwarsa. Allah ya ce faufaufa Allah Maɗaukakin sarki ba zai jinkirta ma wata rayuwa ba idan lokacin ta ya riga da yayi. Sa'annan Allah mai baku labari ne game da abin da kuke aikatawa. So zaka cin wannan a cikin Qur'ani da yawa, bayan an wuta sun shiga wuta, zafinta ya musu yawa, ga bala'in ta ya musu yawa. Wannan fa me suke kira? Halaka suke kira. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahidan wa da'u thuburan kathira. Lokacin da aka waye gari a farfajiyar filin alkiyama, mutane sun farka, ga wuta ta hango waɗanda ke farfaje kiyama, tana kururuwa, tana cira, tana so ta je ta cin musu, ta ƙona su ga baki ɗaya. To za su ji ƴan mutanen da ke nan farfaje kiyama da mutanen kirkin da ƴan kirki kirki, haka ma da waɗanda ba su bi Allah ba, sami'u laha taghayyuzan wa zafira, za su ji wuta tana abin nan, tana ƙugi, tana ta fushi wannan fa. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka jefa su a wani kuntaccen wuri cikin wutar, da'u hunalika thubura, a lokacin ne za su dinga ta kiran halaka. Allah yake cewa la tad'u al-yawma thuburan wahidan, kada ku kira halaka kwara ɗaya, taɓewa bala'i ɗaya a yau, wada'u thuburan kathira, ku kira bala'i da halaka mai yawa. Saboda ca daman can a nan duniya ai an zama gaskiya amma kun kibinta, kuka saba, kuka bi soyayyen zukatanku. Wannan zaka cimma haka ma da inda Allah Maɗaukakin sarki yake bayani bayan an wuta sun shiga cikin wuta, za su kira Allah ya tausaya musu, rabbana akhrijna minha, ya Allah ka fidda mu daga cikin wutan nan, ya Allah za mu je mu aikata aikin alkhairi, ghayra alladhi kunna na'mal, saɓanin irin aikin da muke aikatawa a nan duniya mummuna. Sai Allah ya ce musu awalam nu'ammirkum, shin hala ba mu raya ku a cikin duniya ba? Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, ba mu raya ku ba ne don ku samu faɗakuwa, ku samu azantuwa, ku bi Allah. Duk abin da ya kamata a ce ya kasance wa'azi gare ku an ba ku cikin duniya, amma ba ku yi ba. Sa'annan waja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku, ku ɗanɗani azaba. Ma azzalimai ba su da wani mataimaki a gobe kiyama. Haka ma da inda Allah Maɗaukakin sarki zaka ji wannan Qur'ani da yawa, da na sanin da wanda bai aikata ma Allah abun da ya umarce shi ba a nan duniya yake shine fa sai ya kasance an zo kiyama, yawma yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. A ranan nan ne mutum zai dinga ta tunanin abun da ya cikin duniya, ya hasarata ala ma farrata fi jambillahi, yana ta kaico, me yasa na yi kaza, ban aikata ma Allah bauta ba, ban yi aikin alkhairi ba, ban bi addinin Allah ba, ban taimaka bayan Allah ba, bana zuwa neman ilimin addini, Qur'ani bana karatun shi daga Ramadan sai Ramadan, bana kaza da kaza, duk wannan fa yana ta yi. Sai Allah ya ce wa anna lahu dhikra, ta ya za a yi yanzu wannan tunanin da yake yi da wannan dana sani yake yi amfani shi? Baya amfani shi. Domin ko an riga da an zo kiyama, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, waji'a yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al insan wa anna lahu dhikra.
Allah ya halastu, mala'ikun shi sun halastu, sa'annan an zo da jahannama. Duk wani da na sani ya riga da ya kulle. So da yawa mukan bai masa zukatanmu, wanda zaka ji akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa shi son zuciya da biyar abun da rai yake raɗa maka a cikin rayuwa halakassuwa yake yi, makaftarsuwa yake. Ga hanya kana gani amma ba za ka iya binta ba, saboda mai son zuciya ya riga da ya kulle maka rayuwa. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa innal hawa summu wa yu'mi, son zuciya yana kurumtar da mutum, sa'annan yana makaftar da mutum. Ana maka wa'azi kana ji, amma ba zai tasiri a cikin zuciyarka ba, saboda zuciyar ta riga da ta yi tsatsa, ta dafe, ta yi baƙi ƙirin. Duk wani ambaton Allah ba zai iya gyara ta ba, sai fa idan an samu wata rahama daga wurin Allah Maɗaukakin sarki. Da yawa muna tamanin wannan wani abin da yake dubi babban nasara shine idan ya samu kuɗi ya je ya mankas, ya sha abubuwan shaye-shaye, ya bugar da hankalin shi, ya ji shi yana on top cikin duniya. Wannan fa duk wata damuwa ta jaye mishi. Yana tamanin cewa abun bugar da hankali wanda Allah ya haramta shi shi ke kama nutsuwa cikin rayuwa. Ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytan an yuqi'a bainakum al adawa wal baghdha wa yasuddukum an dhikrillahi wa 'anis salah fahal antum muntahun. Giya da caca da kayan kaɗe-kaɗe da gumaka dukkaninsu ƙazamta ce daga cikin aikin shaiɗan. Ku nisance shi, babu ko shakka za ku samu rabota cikin rayuwarku. Shaiɗan ne kawai yake so ya sa muku adawa, ya sa muku ƙiyayya, ya sa muku damuwa a cikin rayuwarku gabaki ɗaya, ya hana ku sallah, ya hana ku zamantakewa da ƴan uwanku ta alkhairi. Shin me yasa ba za ku hannu ba ne? Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nuni game da harkar nan ta abubuwan shaye-shaye, cewa duk wanda ya je ya bugar da kanshi da wani abun da ke bugar da hankali, sai ya yi kwana 40 yana sallah Allah bai amsarta. Dole zai yi sallah, kuma idan ma ya yi Allah ba zai karɓe ta ba. Duk abun da ya kasance giya ce wannan fa haramun ne a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Abun da ake sha ne na hayaƙi ne wannan fa. Sai ka duba yau yadda son zukata ya masamari yawa sosai a cikin duniya yau. Mun koma shaye-shaye ya zama muna abin da ya kasance kamar abin da Allah umarci mai kasance dole ne a cikin rayuwa. Duk inda ka cimma saurayi ya fara miƙewa sai fa gyaran Allah, da ya haɗu da wasu miyagun abokanai za su jaye mai hankali. Daga nan idan yana ba da kuɗi yana amsa ne ko ana ba shi ne kyauta, har ya kai da idan abin ya riga da ya bi jini da tsoka na jikin shi, so a wannan halin fa ba za a bashi ba. Duk yadda zai sai ya je ya samu kuɗi ya sha wannan abin, sannan hankalin shi yake samun natsuwa. Zai yi kwana 40 yana sallah Allah bai amsa. Sa'annan ga daɗin zunubai masu yawa, ga daɗin bala'uka da yawa a wannan halin fa. Ga sunan abubuwa da ake sha da yawa, tun daga giya ne da Indian hemp ne da cocaine ne da diazepam ne da su abin nan marijuana ne, ga sunan duk ana sha gabaki ɗaya wannan fa. Ya Allah ka shigar da mu. Son zuciya ne. Wani abin da yake gani shine ya je ya yi zina, ya aikata abin da Allah baya so, shine babban nasara a cikin rayuwa ta. Wannan dukkanin shi ba nasara bace. Fa yaqa fil ma'siya, sai bawa ya fada a cikin sabon Allah, allati tahawaha nafsuhu, wanda ran shi yake buƙata, min riban, kamar cin riba. Baya damuwa, zai je karɓi bashin banki ne ko bashi ne wannan, amma akwai kuɗin wuta a cikin shi ko kuɗi da ruwa, bai damu ba. Idan dai har za a ci wannan dukiya ce a samu, ba ruwan shi wannan bashin da zai amsa Allah yana so ko baya so. A'a dai me yake buƙata? Ya karɓi kuɗin ya je biya buƙata ta daga cikin bukatocin duniya. Duk abin da zai faru da shi a gobe kiyama wurin Allah zai iya ɗaukewa ya yadda. Wa zinan, wani ya je yayi zina. Wa ghibatan, wani ya zauna ya gulman wani, yayi da wani, ya tsintsin wani, ya faɗi kaza ga wani, shi baya dubin laifin da yake aikata ma Allah. Wa namimatin, wani kuma ya je yayi annamimanci, ya ɗauki labarin wannan ya kai wurin wa'yancan saboda a ci mutuncin wani. Wa zulmin, wani kuma ya zalunci. Idan dukiya ce aka bashi ta al'umma ya tauye ci amana. Mata ce a gidan aure ta cuci mijinta, Ta cuci iyalinta, miji ne ya gallaza ma wannan baiwar Allah da ke ƙarƙashin shi, 'ya'yan shi ba sa samun kulawa a wurin shi, amma yana kula wasu can waje ga wa'inda ya kamata su a dole akan shi, amma baya yi. A makarantun ne wannan fa zaka cimma ayi zalunci kala-kala. Idan ma shugabanni ne akan samu. Wa nazarin ilal muharramat, haka ma da duba zuwa ga abin da Allah ya haramta. Mutum ne ya san zama dinga kalle-kallen fina-finai wa'inda ke tsiraici akwai cikinsu, wannan haramun ne. Haramun ne. Ya sani malamai suna wa'azi suna jan hankali, ta sani malamai na wa'azi suna jan hankali, amma ba ta bari. Me take bai ma? Son zuciyarta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa thalathun muhlikat, abubuwa guda uku suke halakar da ɗan adam a cikin duniya. Ka bai ma son zuciyarka. Son zuciya duk abin da rai ya baka kawai aikata kake yi. Wannan abun Allah yana yarda da shi ko ba yarda da shi, kawai zaka aikata. A zauna a yi ta kalle-kallen fina-finai, ga sunan ana yi da yawa, saboda zamanin ne da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mu a cikin shi. Sabon Allah ya riga da ya yawa a cikin gidaje, a wuraren zaman mutane. Ka cima wannan mutum ne ya ɗauki shekaru a cikin duniya, amma a wannan halin zai kunna waya ya kalli fina-finai, imma masu kyau ne, imma marasa kyau ne, hada fina-finan batsa ga sunan cikin wayoyin samari da 'yan mata a yau, har masu auren makaran kansu. Amma da za ka tambaye shi abin da yake aikatawa, wannan abin Allah yana son shi ko baya son shi, zai gaya maka Allah baya so, kuma ya san baya so, amma me yasa baya bari? Saboda son zuciya. Shi ga nashi fahimta, idan ya aikata wannan abin ne zai ji babban daɗi a lokacin ne ya samu babban nasara a cikin rayuwa ta. Ya ga yana aikata abin da bai dace ba, ko ya zauna yana kallon hotunan 'yan mata, ko ta zauna tana kallon hotunan samari. Ai ta kallo wannan fa, ta tura ma wane, wane turo mata, babu aure tsakaninsu, babu wata alaƙa illa ta musulunci tsakaninsu. Wa ma'akasat, da abubuwa da waɗanda ba irin wannan ba, wa ghairu dhalik, da wani wannan. Wani ya zauna yana sauran kaɗe-kaɗe, kuma ya san sauraron kiɗi wannan fa da kaɗe-kaɗe da waƙoƙi duk haramun ne, amma me yasa baya bari ne? Me yasa ba ta bari ne? Saboda tana bai ma son zuciyarta ne. Ta san Allah baya son wannan abun. Duk wanda ke harkar tura waƙoƙi wannan fa, waɗanda ya kasance waƙoƙi ne na batsa waɗanda Allah baya so, annabi baya so, babu ko shakka haramun yake yi. Kuɗin da yake samu a cikin su laifi ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ya je ba da waishi aka turo mashi ko je downloading, duk suna shiga a cikin wannan halin. Waƙa babu ko shakka ƴan uwa musulmi haramun ce a sunnar Annabi Muhammad. Ba waƙa da ta kasance ba ta kuɓuta daga abubuwan da ke tayar da sha'awa, ta kuɓuta daga abubuwan da ya kasance kayan kaɗe-kaɗe ne a cikin su. Ita kaɗai ce musulunci wato ya sassauta a kanta. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin. Akwai daga cikin mutane wanda yake siyo yasassan magana, wanda lahawal hadith, sahabban Annabi Muhammad da yawa suka yi rantsuwa da Allah suka ce waƙa ake nufi. Sannan tsarin addini ba a koya mana waƙa ba. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi laha. Ba mu koya manzon Allah waƙa ba, sannan ba ta ma yiwa ga manzon Allah. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Kawai ambaton Allah ne da Qur'ani wanda ke bayyananne ne, yake bayyana abubuwan da ke cikin duniya da wa'inda za a tara a gobe kiyama. Wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Ba wa'inda ke biyan mawaka a duniya sai taɓaɓɓu. Zaka cimma samari da yanzu da ya miƙe ya fara girma yana so ya koyi da wani babban mawaƙi, popular person wanda ya kasance duniya ta san shi. Me yasa? A can ake samun kuɗi. A can ake samun kuɗi, shi ma son yake zama wani babban sananne a cikin duniya, ya dinga waƙa. Wanda bai san laifi ne ake aikata wurin Allah ba, sai ya je gobe kiyama ya kama ta cizon hannu, yana da ya sani me yasa ma bai aikata wannan ba, ina ma da a ce gabaki ɗaya ba a haife shi ba cikin rayuwa ta. Allah ka shigar da mu. Wa ghairu dhalik, da wani wannan. Fala tadhunnu anna sahibal ma'asiya, kada kai zaton cewa shi mai aikata sabon Allah yaltahif bi thawbi sa'ada, yana wato lulluɓa ne da tufafi na samun tsira, bal innahu yataqammasu sirbala shiqa'i wat ta'asa. Wanda ya kasance na sabon Allah, kada rayuwar shi ta burge ka. Yana cikin rayuwa ta halaka, rayuwa ta dana sani, Rayuwa ta wahala a nan duniya, sa'an nan ya je wurin Allah Maɗaukakin sarki. Duk abin da Allah ya babawa, in dai kan sabon Allah ne, wallahi sai ya zama mai hasara a gobe kiyama. Yaqul Al-Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, Allah ya ji kansa, cikin magabata, babban tabi'i, yake cewa innahum wa in daqdaqat bihim al-bighal wa hamalat bihim baradin fa inna dhull al-ma'siyah la yufariqu qulubahum, aballahu illa an yudhilla man asahu. Waɗannan mutanen da ke sabon Allah Maɗaukakin sarki, duk yadda ka gansu da mu abin nan motoci, wa'annan ba suna hawan manya-manyan motoci, sun gina manya-manyan gidaje, suna da accounts a cikin ƙasa da watan ƙasa wadda ba tasu ba, suna da gidaje da yawa, ga shaguna, ga kamfanuka, duk dukiya an tara, amma sabon Allah suke yi. Ta ina suka samu nan dukiyar? Wani ya same ta ne ta hanyar waƙe-waƙe, ta hanyar kaɗe-kaɗe, wani ya same ta ne ta hanyar safarar miyagun ƙwayoyi, ƙwayoyi yake saisuwa da ke bugar da hankulan mutane, wani ya same su ne ta hanyar zalunci, ya tauye bayan Allah da yawa, ya kwashe musu dukiya, ta nan ya samu wannan sa'adar, wannan nasarar a cikin rayuwa. Kada ka taɓa zaton cewa su wa'innan mutanen, ko da sun samu wa'innan motocin, suna da private jets, ana zuwa ƙasashe da yawa saboda picnics da tourism, a je shaƙatawa, a buɗe ido, aimi suke sanya manyan tufa, su ake nuna su da yatsa a cikin garuruwa, ba wanda bai san su ba. Amma tare da wannan masu saɓon Allah ne. Wa hamalajat bihimul baradin, duk yadda suka samu su irin abin nan kayan ƙawa, fa inna dhullum ma'asiya, haƙiƙa wannan ƙasƙancin na saɓon Allah, la yufariqu qulubuhum, ba zai taɓa rabuwa da zukatansu ba. Duk wanda ke sabon Allah, wannan bala'in na nan cikin zuciya ta. Wallahi da zai baka labarin abin da yake samu cikin rayuwa ta, wallahi al'azim ba za ka yi burin kasancewa cikin irin wannan rayuwa tashi ba. Kai zahiri kake gani, ba wanda ya san baɗi ne sai Allah, sannan sai shi wanda ke mallakar wannan zuciyar. Zai sa tufa lafiya ƙalau, ka gan shi wannan fa kana sha'awa irin rayuwa ta, amma ka san bala'in da ke cikin zuciya ta, ka san tafasasshen bala'i da nama da rashin kwanciyar hankali da ke cikin zuciya ta. Duk motocin da Allah ba shi, kai dai kana gani ne kawai, amma zuciyar tana nan tafashi da bala'i a cikinta da ƙasƙanci. Aballahu, Allah ya ƙi faufau, illa an yudhilla man asahu, da cewa Allah duk wanda ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki, to fa sai Allah ya ƙasƙanta shi. Duk wanda ya saba ma Allah, sai Allah ya ƙasƙanta shi, duk abin da Allah ya bashi. Da lokacin da ya kasance Annabi Muhammad ya yi wa'azi, ya kira mutane a cikin garin Makka su bi Allah, ya ga dai suna kau da kai, sai Allah saukar da ayoyi yake cewa dharuhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fa sawfa ya'lamuna. Muhammadu, ka ba su, ka ƙyale su, su ci su sha su ji daɗi a cikin duniya, buri ya lulluɓe su, da sannu za su sani, da sannu za su sani. Kalla idza balagat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta awla laka fa awla thumma awla laka fa awla. Lokacin da mutuwar ta riga da ta kawo shi, a lokacin ne ya riga da ya tabbatar dole sai ya bar duniya. Yana ganin mala'ikun Allah kawai sun cika tasanin duniya. Bannar da ya aikata innan fa, a lokacin yake da ya sani kanta, kuma baya amfane shi. So ƴan uwa musulmi, kada mu yi tamanin cewa rayuwa wannan mai daɗi tana kasancewa ne ta hanyar aikata abin da wato Allah Maɗaukakin sarki baya so. La, wannan ba shi ne ba. Sai yake Alhassan Basri yake cewa a wannan halin, sai yake cewa game da wannan, sai yake kawo su baituka, yake cewa ra'aytu dhunuba tumitul quluba wa qad yurithu dhulla idmanuha wa tarku dhunubi hayatul qulub wa khairul li nafsika isyanuha. Naga zunubai suna matar da zuciya, sabon Allah matar da zuciya yake gabaki ɗaya. Wa qad yurithu dhulla idmanuha, haka ma idan mutum ya dawama akan sabon Allah, so wannan dawamar yana gadan mai da kaskanci a cikin rayuwa ta. Wa tarku dhunub, amma barin zunubai, hayatul qulub, shine rayuwa ta zukata. Domin bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambaton Allah ne kadai zukata suke samun nutsuwa.
Duk zuciyar ta samu dukiya a cikin duniya, ta samu nutsuwa wannan fata harkar duniya ga idon 'yan duniya, idan babu Allah a cikinta wallahi ba ta samu komai ba gabaki ɗaya, ba abin da ta samu. Wa khairul nafsika, abin da fi alkhairi ga rayuwarka isyanuha, ka saba mu wannan son zuciyar, ka kare rayuwarka daga aikata abin da Allah baya so. Allah ka shigar da mu. Fa aina sa'ada liman yabhathu anha, aina tariqaha? To ina ake samun nasara? Duk wanda yake neman samun nasara ina zai same ta ne? Wace hanya ya kamata ka bi? Wace hanya ya kamata ki bi? Wace hanya ya kamata mu bi don mu samu nasara a cikin rayuwa? La sa'adata illa bil iman wal amal salih. Babu wata cin nasara, babu wani samun arziki, babu wani samun natsuwa da kwanciyar hankali da lafiya sai da imani da Allah da ranar lahira da kyakkyawan aiki. Ganan ne kaɗai ake samun tsira, ake samun nasara a cikin rayuwa. Da yawa mutane suke tamanin cewa babban arziki da nasara shine ka samu dukiya. Wani malami sai ke waƙe wasu baituka ne yake ma cewa laisa shartan an yakuna rizqu mala, ba sharadi ba ne ya kasance arziki shi kaɗai ne dukiya, ko dukiya ita kaɗai ce arziki. Qad yakunu rizqu khulqan wa jamala, khuluqan wa jamala. Tabbas halayen kirki masu kyawu wa'innan fa suna kasancewa su ne arziki. Idan ka samu halayen kirki babu ko shakka ka samu arziki ko da baka da kosisi. Qad yakunu rizqu ilman rajihan, tabbas ilimi yana kasancewa arziki ne babu ko shakka, dan babu wani arziki a duk duniya da ya kai arzikin ilimi. Ka samu ilimin littafin Allah ko na sunnar Annabi Muhammad, ka kasance rayuwarka tana tafiya kan addini. Irin waɗannan yaran su ne iyayensu ke alfahari da su a gobe kiyama. A nan duniya bai gano babban muhimmancin da ke cikin zuwan da ɗan shi ko ‘yar shi take zuwa neman ilimin addini ba. Ana takura ma yaran, ana ganin su kullum dai ku dai karatun addini ba su abin nan kan wannan fa. Sai ta je gobe kiyama, sai ya je gobe kiyama, idan ta cimma tulin lada mai yawa, a lokacin ne za ta gode ma Allah, ta ƙara alfahari, ina ma da a ce nan duniya ba ta shagaltar da ɗanta ko ‘yarta da aikata komai ba sai karatun littafin Allah da hadda hadisan Annabi Muhammad da ɗa'a dare da rana wannan fa. Saboda nan ba za su gane ba, saboda duniya ta riga ta tsone mana idanu. Ya Allah ka shigar da mu. Wajadaha fi hadha at-tariq kathirun, an samu da yawan mutane sun samu wannan babban nasara a cikin rayuwarsu ta wannan hanyar. Wajadaha Muhammadun alaihi salatu wassalam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya samu wannan babban nasara ta koli ta wannan hanyar. Wa huwa yahaqu fil ghar bi suyuf al kufr wa yara al maut ra'y al ayn wa yaltafitu ila Abi Bakr mutma'innan wa huwa yaqul ya Aba Bakr la tahzan inna Allaha ma'ana. Annabi Muhammad ya samu wannan babban nasarar a lokacin da ya kasance an kewaye su a cikin kogo, lokacin da Allah ya umarci Annabi Muhammad ya hijira da garin Makka zuwa Madina saboda cutawar Qurayshawa ga manzon Allah da sahabban shi ba sa bari ya addini cikin aminci, ana wahal da sahabban shi wahala ta kole wannan fa, amma duk bai sa sun ba addinin Allah ba saboda aljanna suke so. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusihim wa amwalihim bi anna lahumul janna. Allah ya siya ga muminai rayukansu da komai nasu saboda suna son aljanna, ƙarshe kuma Allah ya ba su. A lokacin da Annabi Muhammad ya kasance ya gudu garin Makka, mushrikai suka tura a je a kama manzon Allah. Duk wanda ya kama manzon Allah za a bashi taguwa guda 100 matsayin jinga ga wannan aikin da ya je ya aikata. Aka kewaye Annabi Muhammad da shi da abokin shi, Allah ya ƙara mai yadda, Abubakar As-Siddiq, ya Allah ka ƙara mashi yadda. An kewaye su a cikin wannan kogon da takubban kafirai. Annabi na ganin mutuwa wannan fara'ayul ain ba labari ba, domin da sun kama su za su kashe Annabi Muhammad da shi da sahabin shi. Wayal tafitu ila Abi Bakar, sai Annabi ya waiwayi Abubakar, sai yake ce mashi mutma'innan, cikin nutsuwa, wa huwa yaqul, yana ce ma Abubakar, ya Abubakar, ya kai Abubakar, la tahzan, kada kai bakin ciki, kada ka samu damuwa, kada ka damu, don't worry, inna Allaha ma'ana, haƙiƙa Allah yana tare da mu. Wannan maganar da Annabi Muhammad ya gaya ma Abubakar ta sanya mai wata irin nutsuwa cikin rayuwa ta yi.
Sun samu wannan saboda sun san Allah yana tare da su. Idan suna akan tudu ne, inna Allaha ma'ahum, Allah yana tare da su. Idan suna cikin teku ne, Allah yana tare da su. Idan suna kan iska ne, Allah yana tare da su. Duk inda ka je, Allah yana ganin ka. Fa in kunta la tarahu fa innahu yaraka. Idan dai kai ba ka ganin Allah, to fa shi yana ganin ka. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance. Ma'ana ilimin Allah yana tare da ku. Wa wajadaha ashabuhu radiyallahu anhum, sahabban Annabi Muhammad sun samu wannan babban nasara a cikin rayuwa. Udhu min kullin nas, su ne waɗanda aka fi cutarwa daga dukkanin mutane. Babu wanda ya sha azaba da cuta a cikin kaf al'ummar Annabi Muhammad fiye da sahabban Annabi Muhammad. Cikin zafin rana ake ɗauko su, zafin rana irin na garin Makka, kusan 60 degrees Celsius, what hot desert climate wannan fa za a zo cikin wannan zafin, amma a bankare su, a ɗauki dutse a babba a aza akan cikunansu don su ba addinin Allah. Amma la yasudduhum dhalika an sabilillahi, duk wannan bai kange su daga hanyar Allah, daga addini, su zauna akan imaninsu, sun tabbata akan wannan halin. Amma me canja halin mutane ne a yau? Huribu min alqaraba, sa'annan an tsoratar da su daga ƴan uwansu wannan fa. Quddam rijalihum ila al-ma'arika, su ne waɗanda ya kasance suke gabatar da kafafuwansu zuwa ga fagen yaƙi, fagen daga. Sahabi ya je bai ci abinci ba, bai sha abin sha ba, ga yunwa tana damun shi, babu sirri kirki a cikin jiki ne, takobin da yake riƙe da shi ko daɗi bai da, amma aljanna yake nema. Cikin wannan halin zai shiga fagen daga, ya je ya sara a sare shi, ya yanka a yanke shi, har a kashe shi. Duk me yake nema? Aljanna. Ba su bar duniya ba har sai da Allah ya saukar da ayoyi cikin Qur'ani suna yabon sahabban Annabi Muhammad da cewa su ne ‘yan gatan Allah, su ne waɗanda Allah ya yarda da su, Allah bai sake fushi da su gabaki ɗaya har ila qiyamis sa'a. Su ne ‘yan aljanna first category da za su fara shiga aljanna a duk faɗin duniya gabaki ɗayanta. Fakanu ya atunal mauta, sun kasance suna zuwa wurin mutuwa, ka annahum fi nuzha, kamar suna cikin lokacin jin daɗi da shan iska. Kai kana tamanin mutuwa da wani abin firgici ya faru gare ka ba kan addinin Allah ba, amma ka razana, ka shiga cikin damuwa, kana cikin firgici. Amma su mutuwa ɗaukar ta suke kamar ma lokacin da suke cikin irin jin iskan sanyin safiya bayan sallar asubahi, ba su damu da ita ba. Aw fi lailatul eid, ko kuma a cikin daren Eid, wannan fa farin cikin da suke samu kenan. A lokacin da sabon Annabi Muhammad suke fuskanta, suke tunkarar mutuwa, daɗi suke ji saboda suna son Allah. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah kuma Allah yana son su. To idan kana son mutum, ai baka damuwa, ka san wanda kake so ba zai wulaƙanta ka ba. Li'annahum sha'aru bis sa'ada haqqan, saboda su sun ji a cikin zukatansu sun samu nasara haƙiƙani, ma'a nabiyihim, tare da annabinsu, wa imamihim, kuma limaminsu, wa qudwatihim, kuma sannan abin koyinsu, alaihi salatu wassalam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wajada sa'adata Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah al-Harrani, Abul Abbas, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa masa rahama, Shaykhul Islam, ya samu babban nasara. Wa huwa yakbal bil hadid, an ɗaure shi a cikin ƙarfuna, wa yughlaqu alaihi sijin al bab, haka ma an kulle mishi dukkanin ƙofofin gidan yari da aka kulle shi. Bai zagi kowa ba, bai daki kowa ba, bai aibanta kowa ba, kawai dai mai raina karatun littafin Allah da sunnonin Annabi Muhammad da kiran mutane zuwa ga addini na gaskiya. Amma aka samu miyagu suka kama shi, aka mashi makarkashiya, aka kai shi a gidan yari, aka ɗaure shi, aka wahala shi. Dakhil ghurfatin dayyiqa muzlima, aka sanya shi a cikin ɗaki, kukuntaccen ɗaki, sa'annan mai duhu, ko haske baya gani. Fa yaqulu Ibn Taymiya, Ibn Taymiya yake cewa wadaraba bainahum wadriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi al'adab. An sanya musu irin wani shinge, an sanya musu wani shinge, lahu babun, wanda yake da ƙofa, batinuhu fihi rahma, cikin shi akwai rahama, wa zahiruhu min qiblihi al'azab, amma a bayyanen shi wannan fa azaba ta take fuskantar su. Shi a nan inda yake rahama yake ji, saboda babu ku shakka Ibn Taymiya waliyin Allah madaukakin sarki ne, ya samu raha a lokacin da yake cikin gidan yari. Kadiba ta ya za a ce mutum cikin gidan yari, Ɗaki kukuntacce mai duhu, baka ganin haske ga baki ɗaya, amma farin ciki yake, daɗi yake samu. Saboda me? Yana tare da Allah. Duk wanda ya rasa Allah, komai samu a cikin duniya wallahi rasa shi ne ga baki ɗaya. Thumma yanshidu nashidan, sa'an ne dinga da wata waƙa, wai dawwin risalatan, haka ma yana dinga ta rubuta littattafai a wannan halin fa dawwana halahu tarikh, wanda tarihin musulunci sai da ya rubuta ma Ibn Taymiyya littattafan daga baki ya rubuta. Madha yaf'alu a'dani a'da'i, yake cewa madha yaf'alu a'da'i bi ana jannati wa bustani fi sadri, in surtu fahiya ma'i, in sirtu fahiya ma'i, ana qatla shahadatin wa sijni khalwatan wa ikhraji min baladi siyaha. Yake cewa madha yaf'alu a'da'i bi, me makiyana za su yi da ni ne? Ana jannati, ina cikin aljannata, wa bustani, da kuma gonata, fi sadari, tana cikin me kirjina. Qur'ani na haddace, sunnar Annabi Muhammad na sani, na karanta, tana sa min nutsuwa. In sirtu, in na yi tafiya, fa hiya ma'i, Qur'ani na da ilimi na duk ina tare da ni. Ana qatla shahada, sa'an nan babu ko shakka na san zan mutu akan shahada. Wasu jini khalwatan, haka ma sani da ake cikin gidan yari kamar wata khalwa ce, wani keɓanta ne in samu damar bauta Allah cikin abinci. Wa ikhraji min badali siyaha, fiddani a cikin ƙasata ko gari na a kore ni, wani irin yawon shaƙatawa ne da aminci gare ni. As-sa'ada laysat qasr Abdul Malik bin Marwan. Samun arziki nasara ba shine a ce ka samu irin katafarin palace, babban masarauta ta irin Abdulmalik dan Marwan ba. Laysa juyush Harun, sa'annan nasara ba shine ka samu runduna ta Haruna ba. Wala kunuz Qarun, ko kuma ka samu taskoki na Qaruna. Laysa as-sa'ada shaykan, sa'annan nasara ba shine ka gina wasu irin gidaje manya-manya ba. Yasrifu wala sayyara, ko kuma a ce ka tara motoci manya, ka gina gidaje da yawa, kana da branch branch da yawa, ga kamfanoni da yawa, wannan ba shine nasara ba. Tarkabu, kana hawan motocinka, ka hawa wannan motar mai numfashi kaza, ka bar wannan motar, duk wani kana hawan motoci kala-kala, ka tara motoci sun fi dubu nawa cikin rayuwarka, kai kaɗai karin kanka, gidanka gashi nan kamar gari ɗaya ne. Wannan fa, wannan ba shine nasara ba. Wala wardatun tushammu, sa'annan ba shine nasara ba a ce kana da turaren da ba wanda yake da shi, kana riƙe da wayar da ba wanda yake riƙe da ita, kana da kayan da kake sa ba wanda yake sawa, wannan ba shine nasara ba. Wala fatatun yanzu da ilaiha, kuma sannan ba wai a ce kana aure da matar da kowa yana fatan samun irin ta cikin rayuwa ba shine nasara ba cikin rayuwa. A ce ka aure matar da babu wadda ta fi ta kyau duk garin ku gabaki ɗaya, ba shine nasara ba. As-sa'ada, babban nasara, fil imani billahi ta'ala, tana tare da imani da Allah madaukakin sarki, wal ibada, da bautar Allah. Wanda ya kasance ya yi imani da Allah shi ke cikin taimakon Allah, sa'an nan yana bautar Allah, ganin ne yake samun abin da Allah mashi tanadi a gobe kiyama. La tafrah bid dunya, kai da kai farin ciki da rayuwar duniya. Idza aradat Idza aradta an al-akhirah, idan ya kasance ka kau da kai daga lahira, wallahi komai ka samu, ka ganka baka sallah, idan sallah ta kubuce maka a cikin jam'i baka jin damuwa a cikin zuciyarka, idan ba karanta Qur'ani ba baka samu na bakin ciki. Wannan fa wallahi alazim komai ka samu a duniya wannan fa kada kai farin ciki kan shi. La tafrah bil waladi, kada kai farin ciki da da, idan aradta an al wahid as-samadi, idan ya kasance ka kau da kai daga Allah makadaici wanda ake nufi da buƙata. La tafrah bil amwal, kada kai farin ciki da dukiyoyi, idza asa'ta al a'mal, idan ya kasance kana munana ayyuka a cikin duniya, baka da'a ga Allah, domin dukkaninsu za su gushe ga baki ɗaya. Lakin al farah, sai dai babban farin ciki da natsuwa da aminci da rayuwa mai daɗi, fil iman, tana cikin imani da Allah, fil aishi, ga idan ya kasance kana rayuwa ma'ar Rahman, tare da Allah mai rahama. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Ka ce musu da falalar Allah ne da rahamar Allah, da wannan ne ake so bayi su yi farin ciki, shi fi musu alkhairi fiye da dukkanin abin da suka tara a cikin duniya. As-sa'adatani, akwai nasarori guda biyu. As-sa'adatu sa'adatani, nasara kala biyu ce. Sa'adatun fid dunya, akwai nasara da ake samu a nan duniya. Wa sa'adatun fil akhirah, haka ma akwai nasara da mutum bawa yake samu a lahira. Fa fid dunya, a cikin duniya, la takunu illa bi ta'ati Allah azza wa jalla.
Wannan nasarar ba ta kasancewa sai da biyayya ga Allah mai girma da buwaya. Qala ta'ala, Allah ya ce, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai a cikin duniya, aikinka sai ya dace da umarnin Allah da tsarin sunnar Annabi Muhammad, babu riya, babu jiyarsuwa, dan Allah kawai kake yi, lokacin za a kira shi kyakkyawan aiki. To duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin, namiji ne, au unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, yana mumini, yana mai imani da Allah da manzon Allah da addinin Allah, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, wallahi sai mun rayar da shi rayuwa mai daɗi, inji Allah madaukakin sarki. Kada ka damu ko da baka da kosisi. Duniya daman idan ka ce ka iman da Allah, sai an shiga cikin damuwa kafin a cimma farin ciki. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Allah shi ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, saboda me? Ya jarabce ku ya gani cikin kowa zai yi kyakkyawan aiki. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Allah mai mabuwayi ne, sa'annan mai gafara ne. So idan ka bauta ma Allah, ga lokacin kake samun rayuwa mai daɗi. Kada ka damu da duniya. Ita haka Allah zai gargado maka ita, baka ma neman ta. Idan ka je nema, ka dogara ga Allah, Allah zai baka. Amma ka sa Allah cikin zuciyarka ko da yaushe. Wa fil akhirati inda awwal qadami nad'ahu fil janna, haka ma a lahira, a lokacin farko da zamu fara dora kafan mu a cikin aljanna, wa ala darajati sa'ada fil janna, haka ma mafi ɗaukakar darajoji na nasara da arziki a cikin aljanna, at-tamattu' bin nazari ila wajhi Allahil karim, shine jin daɗi da dubi zuwa ga fuskar Allah mai karimci. Wani malami yake cewa law alima al'abiduna fi dunya annahum la yarawna rabbahum fil akhirah ladaqat anfusuhum. Da a ce masu bautar Allah a nan duniya sun san da cewa idan suka je wurin Allah a cikin aljanna ba za su ga Allah ba, wallahi da rayuwarsu ta kasance a cikin kunci gabaki ɗaya. Me yafi daɗi game da a ce maka fi da a ce maka gashi kana kallon Allah madaukakin sarki? Wallahi duk wanda ya bauta ma Allah shiga aljanna sai ya ga Allah, babu ko shakka, in ji Annabi Muhammad. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ce, wujuhum yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu fuskoki a wannan yinin na kiyama nadira, masu haske ne, ila rabbiha nadira, masu dubi ne zuwa ga ubangijinsu. Wa qala ta'ala, Allah ya ce, yawma ya'ti la tukallamu nafsun illa bi idnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Ranar da za ta zo, la tukallamu nafsun, la takallamu nafsun, babu wata rayuwa da ke magana a farfajiyar kiyama. Kowa ya shiru ga baki ɗaya, ba wanda ke da mulki illa Allah, ba wanda ke magana illa bi idnihi, sai da izinin Allah. Faminhum shaqiyyun wa sa'id. A cikin mutanen kiyama akwai wanda ya kasance shaqiyyun, tababbe ne, wa sa'idun, sa'annan akwai wanda ya samu nasara, ya samu arziki, ya tsira a cikin rayuwa ce. Fa ammal ladina shaqaw, amma waɗannan da ya kasance suka taɓe, fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq, a cikin wuta za su kasance su samu wani irin zafi tafasasshe, wannan fa suna cikin kunci cikin rayuwarsu. Khalidina fiha, masu dawwama ne a cikin wuta, ma damatis samawati wal ardu, matuƙar sammai da ƙasa sun dawwama, illa ma sha'a rabbuk, sai fa abunda ubangijin kai nufa. Inna rabbaka fa'alun lima yurid, lalle ubangijin ka mai aikata abunda ya nufa ne. Wa amma alladhina su'idu, amma waɗannan suka samu nasara, suka bauta ma Allah a cikin duniya, suka yi da'a ma Allah, suka saba ma son zuciya, fa fil jannati khalidin, a cikin aljanna za su dawwama. Fiha khalidina fiha ma damatis samawati wal ard, za su dawwama a cikin aljanna matuƙar sammai da ƙasa sun dawwama, illa ma sha'a rabbuk, sai abinda ubangijinka ya so. Ata'an ghayra majdud, kyauta ce wadda ba karariya ba, kyauta ce wannan fa ta albarka da Allah yake ba su. Sahih Muslim, akwai hadisi zuwa a cikin Sahih Muslim daga hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ƙula Allah ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana cewa a ranar alƙiyama, ya ahlal janna, ya ku ‘yan aljanna. Allah zai ce musu wannan a ranar alƙiyama bayan sun shiga a cikin aljanna. Fa yaqulun, sai su ce, labbaika rabbana wa sa'adaik, muna masu karɓa maka ya ubangijinmu, Muna masu kankoma karɓa maka ya Ubangiji. Wal khairu bayna yadayk, alkhairi yana a gaba gare ka. Fa yaqul, sai Allah ce, hal raditum, shin kun samu nutsuwa, kun gamsu, kun yadda da wannan ni'imar da na baku? Fa yaqulun, sai su ce, wa malana la narda, me yasa ba za mu yadda ba ya Allah? Wa qad a'taytana, tare da cewa ka ba mu malam tu'id ahadan min khalqika, abunda baka taba ba wani ba a cikin halittunka. Fa yaqulu, sai Allah ce, ala u'tikum afdal min dhalik, eh ba kwa so in ba ku abun da fi wannan abun da na ba ku a cikin duniya? Fa yaqulun, sai su ce, ya rabbi, ya Ubangiji, wa ayi shay'in afdal min dhalika, me yafi wannan ne kuma? Ai babu abun da fi a ce ga maka shigar da mu aljanna, ka samu na aminci, tsira siradi wannan mun tsallake cikin amincinka, ayyukan mu auna cikin aminci, ga mun shigo cikin aljanna, ga fuskokin mu na haske, ga mu cikin farin ciki. Allah, me fi wannan ne kuma? Fa yaqulu, sai Allah ce, wa hilla alaikum ridwani, na halasta muku yaddata, fala uskhita alaikum ba'dahu abadan, ba zan sake fushi da ku ba, ba zan taba fushi da ku bayan wannan ni'imar har abada ga baki ɗayanta. Babu abin da fi daɗi ga 'yan aljanna irin wannan maganar da Allah maɗaukin sarki zai musu, saboda me? Sun samu babban nasara a cikin rayuwa. Me yasa? Sun bi Allah. Hadhihi hiya sa'adatul haqiqiyya, wannan shine babban nasara, babban arziki a cikin gabaki ɗayan rayuwa, da wadda kai a duniya da wadda ka samu a lahira. Ya Allah, ka shigar da mu, Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka ba mu babban nasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.